Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, jigo a jam'iyyar APC, ya kai wa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ziyara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan Bilki Kwamanda, jigo a jam'iyyar APC, ya kai ziyarar ganawa da tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Wannan ganawar ta zo daidai lokacin da ake tara ɗan cewa Atiku yana shirin barin jam'iyyar PDP domin shiga sabuwar tafiyar siyasa ƙarƙashin jam'iyyar SDP. Ziyarar ta haifar da tambayoyi da dama a zukatan 'yan Najeriya. Shin wani yunkuri ne na ganin sabon haɗin gwiwa tsakanin jigajigan siyasa daga jam'iyyun adawa, ko kuwa wata sabuwar dabara siyasa ce da za ta haifar da sabon salo a zaɓuka da ke tafe? Masu fashin baki kan harkokin siyasa na ganin cewa wannan ganawar na iya zama alama wata babbar sauyi a siyasar Najeriya, musamman idan aka duba irin tasiri da waɗannan mutanen biyu ke da shi a jihohinsu da kuma ƙasa baki ɗaya.
Ka san shi mai girma Atiku Abubakar, na je masa barka da sallah ne, da fatan ya yi sallah lafiya, kuma mutane da yawa suna wasu tunani daban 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 daban. To amma abin da nake so da mutane, ina so su kwantar da hankalinsu, ai siyasa ba a fara ta ba, amma dai wannan na kai masa ziyara ta ban girma a matsayinsa na jagora kuma a matsayinsa na saraki. To wannan shine dalili, amma bayan haka babu wani abu. Mun tattauna abubuwa da dama na rayuwa da sauran siyasa yadda take tafiya. Irin wannan al'amari wato lokaci ne yake nuna ina za a. Mu muna son adalci. Ƙasar nan in ka duba halin da ake ciki da halin da arewa take ciki, duk mai hankali zai duba iga yaya rayuwar talaka take na arewa. Rayuwar talaka na arewa na farko babu tsaro, ga yunwa, ga tsadar rayuwa, ba kuɗi a hannun mutane. To kaga idan kana da hankali kana yin siyasa dan al'umma, ya kamata ka duba halin da al'ummar mutanen arewa suke ciki. To ta haka yanzu muke binciken ina ne mafita, menene mafita da arewa, meye kuma mafita ga al'umma arewa. Wannan shine abin da ni nake tunani, kuma duk mai hankali a arewa ina tunanin wannan. To shi yasa muka je muka dan tattauna da shi da sauransu bayan ne masa barka da sallah. Wannan abin da ya faru kenan. Sauran kuma abin da zai faru gaba, wannan kuma daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, sai dai mutane su yi saurari. Rayuwa ta duniya ba ma a siyasa ba, takan iya canza a koda wannan lokaci, kuma takan tsaya a yanda take da. Amma yanzu dai ba wani abu da muka tattauna, sai dai kawai maganar da na gaya maka, na je na kai masa ziyara ta ban girma, mun tattauna. Kasan duk ɗan siyasa inda ike idan ya haɗu da ɗan siyasa dole sai an tattauna halin da siyasa take ciki da halin kuma da al'umma suke ciki na Najeriya da kuma halin da Najeriya take ciki.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.